الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 4 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 21 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci mai albarka da ke wannan ƙofar gida na late Sarki Muhammad Atiyaye da ke nan Tudun Wada a cikin garin Potiskum a jihar Matayoban Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jangora, ya datar da mu, ya ɗora mu akan daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 100 daidai ko? Za mu tashi daga kan aya ta 101. Kulin zuru ma za fi samawati wal ard, a sura ta 10, suratu Yunus alaihi salam. Akramakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙul, ka ce da su, unzuru ma za fi samawati wal ard, ku yi duba, ku kalli, ku yi nazarin ma za fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, ku yi nazari dangane da abin da ke cikin ƙasai. Wa ma tughnil ayatu, ayoyi da mu'ujizozi ba sa wadatarwa, wan nuzuru, haka masu wa'azi da gargaɗi abin da suke faɗa baya amfanarwa, an kaumin la yu'minun, game da mutanen da ba su ba da gaskiya ba, wanda suka riga suka yi nisa. An ce wanda ya yi nisa baya jin kira. Waɗanda suka riga suka kangare, suka bijire, to babu wani abu na mu'ujiza da za su gani ya musu tasiri. Haka kuma babu wani abin da mai wa'azi zai faɗi na gargaɗi da jan kunne da tsoratarwa ya yi tasiri a kansu. Shine wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Fa hal yantaziruna illa misla ayyamin lazina khalaw min qablihim. Fa hal yantazirun, shin akwai abin da su kafirai suke dako ne, suke jira ne, illa misla ayyamin lazina khalaw min qablihim, in ba kwanakin waɗanda suka shuɗe gabaninsu ba? Ma'ana ba abin da suke jira sai irin abin da ya samu waɗanda suka gabace su, su ma ya same su. Yanda waɗanda suka shuɗe gabaninsu suka bijire, suka kangare, Allah Maɗaukakin sarki ya damƙe su, ya halakar da su, su ma wannan suke jira. Ƙul, ka ce da su, fantaziru, ku jira, inni ma'akum minal muntazirin, lalle ni ina cikin masu jira tare da ku. Thumma nunajji rusulana, sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce za mu tseratar da manzanninmu, wallazina amanu, su da waɗanda suka ba da gaskiya tare da su. Idan azabar ta zo, Allah ta'ala zai Tseratar da bayinsa waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da shi. Kazalika, kamar haka ne, haqqan alaina, muka tilasta wa kanmu, nunjil mu'minin, cewa za mu tseratar da muminai, ba za mu bar su su halaka ba. To waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya kira, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane, unzuru ma za fi samawat, ku yi nazari game da me ke cikin samman nan. Domin wannan saman da muke ɗaga kai mu kalle ta, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar wa kansa sanin irin sirrurrukan da ya sanya a cikinta. Shi yasa waɗanda suke bincike, waɗanda suke nazari game da sama, har yanzu duk irin sirrukan da suke ganin sun gano, sun binciko, sun zaƙulo, har yanzu ba su gano mai ishar na sirrukan da wannan saman take ɗauke da su ba. Ma'ana kamar ma ba su fara komai ba, don babu wanda ya san haƙiƙanin wannan saman da abin da ta ƙunsa sai Allah subhanahu wataala. Tare da cewa in mutum yana bibiyar kafafen yaɗa labaru, yana bibiyar tashoshi, akwai tashoshi da aka kafa su wanda su aikin su kenan yaɗa irin abubuwan da aka gano na ilimi game da wannan saman. An gano kaza, an je an yi kaza, an gano tauraron kaza, tauraron kaza an gano yana ɗauke da abu kaza da sirri kaza, tauraro kaza kuma yana zagaye da taurari kaza, wanda kai da ba fanninka ba ne wani abun ma hankalinka ba baya iya fahimta, baka iya ganewa ma wai me ake so a ce ne a nan, saboda yafi ƙarfin hankalinka a ce tsakanin kaza da kaza, tauraro kaza da ake gani tsakaninsu da tauraro kaza tafiya ce ta kilomita miliyan kaza. Sai kaga hankalinka baya iya ɗauka. Ranan nan da kuke hangenta tana garawa, tsakaninta da wannan duniyar da ake ciki kaza ne, girmanta ya kai kaza. To wannan duk yana cikin abin da Allah ta'ala ya ce unzuru ma za fi samawat, domin ai ranar tana cikin ababen da suke cikin sama. To haka kuma ita ma wannan ƙasar, idan kana sauraron masana in suka zo suna bayanai, musamman ma malamai na musulunci waɗanda suke da ido a wannan layin, wanda suke da ƙwarewa a abin da ya shafi fiziyaiya, kamar yanzu a Dr. Zagalulun Najjar, babban malamin tafsiri ne, babban malamin musulunci ne, kuma masanin abin da ya shafi wato a ƙasa, abin da ya shafi fiziyaiya, abubuwan da suka shafi physics. Idan ya zo yana bayani sai kaga hankalinka ma ba zai ɗauka wani abu, an gano kaza, an gano ƙasa kaza kaza ce, an gano wuri kaza yanayinsa kaza ne. Saboda haka shine abin da Allah yake cewa unzuru ma za fis samawati wal ard, wanda Allah subhanahu wataala shi ya samar da wannan saman da dukkan sirrukan da suke cikinta, kuma ya samar da wannan ƙasan da dukkan sirrukan da suke cikinta, kamar yadda ya yi bayani a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Wannan saman fa duka da wannan ƙasan da ake gani, wannan saman duk wannan abin nan din nata da ake gani da wannan ƙasan wanda ita aka fara a kwana biyu Allah ya samar da ita, kuma ya samar da ita da kun fa yakun. Ba dan ba zai iya samar da ita a ƙasa da kiftawar ido ba, sai dai shi ma wannan samar da ita cikin kwana biyun akwai wani darasi da ake so a ba mu. Sannan kuma ya samar da sama da duk abin da ƙasan ta ƙunsa da muke gani na teku da tsirrai da ma'adanai da duk abin da ƙasan nan ta ƙunsa, shi ma Ubangiji ya samar da shi cikin kwana biyu. Sannan kuma wannan saman Allah ta'ala ya ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Allah ya daidaita wannan saman ta zanto fasawawun sab'a samawatin fi yawmaini. Ita ma wannan saman da ya ce la khalqus samawati akbaru min khalqin nas, to ita ma wannan saman a kwana biyu Ubangiji ta'ala ya samar da ita. To wannan wace irin buwaya ce? Sannan kuma ya samar da ita a wani yanayi da ke nuna cika da ƙasaita, domin saman ba guda ɗaya bace, guda bakwai ne. Ita ma kasan ba ɗaya bace, bakwai ce. Kuma ya samar da saman wata kan wata, wata kan wata, ba tare da an sa wata gwafa ko wata fila ba. Kowace da aka shimfiɗa ta sai aka riƙe ta da ƙarfin ƙudura. Kawai aka ce ta tsaya, kawai aka ce yi yadda ake so, kawai sai ta yi. Ita ma ƙasa da aka yi ta aka ce ki bi, kawai ta bi.
Ki yadda ake so shine itiya tawan aw karhan, ko ku yi kuna so ko a tilasta ku. Suka ce mun yi bisa sanmu, ataina ta'iin. Haka ya shimfiɗa su wata kan wata. To wannan ai kaga ƙarshen kudura kenan. Khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Haka ya halicci wannan saman ba tare da wata gwafa ba, ya jera su guda bakwai, wata kan wata, babu wata gwafa, babu wata fila. Yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Saboda haka wannan cikar kudura kenan. Shine ya ce unzuru ma za fi samawat, ku duba ku ga me ke cikin waɗannan samman, yaya aka samar da su. Kuma Ubangiji ya samar da su ba tare da ya ga design ko ya ga sample a wajen wani ba. Haka ya samar da wannan saman, haka kuma ya samar da wannan ƙasar. Shi yasa ma ya ce badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Shine makagin wannan sama. Ai badi'u bi ma'ana mubdi'u, fa'il bi ma'ana muf'il. Shine ya kagi wannan samman, ya kagi waɗannan ƙasan ba tare da ya kwaikwayi kowa ba, subhanahu wataala. To waɗannan samman kawai idan mutum zai yi nazari a kansu, abin da za su jagorance shi zuwa gare shi shine ya fahimci cewa na farko dai akwai Allah. Domin waɗannan samman ba za su iya samar da kansu da kansu ba. Kana gani ka san akwai wanda ya samar da su, kuma akwai wanda shi ke gudanar da su, shine Allah. To wannan kuma da ya samar da su, wanda kuma shi ke gudanar da su cikin ƙudurarsa da iyawarsa da iliminsa, to sai ka fahimci yadda ya kaɗaita wajen samar da su, ba wanda ya taya shi, ba wadda ya ba shi shawara, subhanahu wata'ala. To shi kaɗai kuma za a kaɗaita da bauta. Idan iliminka bai kai ka ga wannan ba, to baka yi nazari game da sammai ba. Inda ake so nazarin ya kai ka kenan, ka gano kaɗaitakarsa subhanahu wata'ala wajen samar da samman. Shi ya samar da su, sannan babu wanda ya taimake shi ko ya yi tarayya da shi subhanahu wata'ala. Wa ma lahu fihi ma min shirk wa ma lahu minhum min zahir. Ba wanda ya yi tarayya da shi wajen samar da su, kuma babu wanda ya taimake shi wajen tafiyar da su ko kuma wato gudanar da su subhanahu wata'ala. Shi kadai ya kadaita da wannan. To yadda ya kadaita da wannan, haka kuma zai kadaita da dukkan nau'i na bauta subhanahu wata'ala. Shine ma za fi samawati wal ard wa ma tugunil ayatu wan nuzuru. Mu'ujizozi ko ayoyi da kuma masu gargaɗi ba sa wadatarwa dangane da mutanen da ko ba sa amfanarwa ga waɗanda ba masu imani ba. Duk abin da za a gaya musu ba za su fahimta ba saboda sun yi nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa hal yantaziruna illa misla ayyamil ladzina khalaw min qablihim qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Su kafirai da suka bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, suka kangare, babu abin da suke jira sai irin abin da ya samu magabatansu cikin kafirai su ma ya same su. Shikenan lokacin su yayi su mutu, Allah ya kama su. Ubangiji ta'ala ya ce summa nunajji rusulana. Sannan duk lokacin da muka tashi za mu saukar da azaba, za mu halakar da mutane. Allah ya ce nunajji rusulana, muna tseratar da manzanninmu, muna tsamar da su yadda.
Daga bautar duk wani wanda ba Allah ba, wanda kuma wannan shine mafi girman sako wanda Alkur'ani yake ɗauke da shi, bijirewa bauta ma duk wanda ba Allah ba. Ya zama an tattara bauta, ba wadda ake bautawa da magana ko da aiki sai Allah shi shi kadai. Shi yasa ake cewa addinin dinu tauhid, ko ake cewa addinin Hanafiya, miƙaƙƙen addini wanda babu kwana ko karkata ko loko ko lungu a cikinsa wanda zai kai mutum zuwa ga bautar wani Allah. Kul, ka ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance kuna raba ɗaya biyu, kuna cikin shakku min dini game da wannan addinin da na zo da shi na musulunci, kuna ganin kawai burga ce, a zai yi sanyi, ai duk abin da ya yi musu na bautar Lata da Uzza, nan gaba duk da shi za a zo a yi, ku lallaba shi, dama akwai kuruciya. Sau da yawa ai mutane za su zo don a san shi ne, don ya samu followers ne, ko kamar yadda yanzu yau yake faruwa, a kawai mutum ya ɗauko wata rigima, ya san abun fa ba haka ba ne, sai ya zo ya hakikice cewa ai ga yadda yake, saboda dai ya tada ƙura a san shi. An ce khalif tu'raf, ko ka zo da wani abu da ba a san shi ba, ka saba wa mutane, sai a san ka. Sai tafiya ta yi tafiya kuma sai ka ga an nuno shi kuma yana bayani, to mun dai gane wannan abin da muka yi kuskure ne, saboda haka mun janye. Dama ya sani fa tun farko, kawai saboda ya kwashi jama'a ne yayi ta wannan abin da yayi, ya tada kura, ya hargitsa hazo. Daga baya kuma yanzu tun da bukatarsa ta biya, an san shi, shikenan kuma sai ya dawo kamar sauran mutane. To shi yasa duk wanda suke da experience, in suka ga mutum ya zo ya zaba a cika, ku dan bashi dai, ku bai lokaci ne, zai yi sanyi dai, zai yi laushi. To shine Annabi yake gaya wa kafirai, in suna wannan tsammanin to sun yaudari kansu. In suna ganin wannan abun na lokaci ne, akwai wani abu da yake so ya cimma, ko na dukiya ko na matsayi, bayan ya samu zai dawo kamar sauran mutane, ba haka ba ne. In kuntum fi shakkin min dini, to fa ku sani har abada, fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah, bazan taba bauta ma waɗanda kuke bauta koma bayan Allah ba. Wayannan gumakan naku, su Lata da Uzza, na riga na barranta, na musu tawaye, bazan taba dawowa na yadda da bautar su ba. Shine fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah, walakin sai dai zan dawwama har abada, a'budullaha, ina bautawa Allah, allazi yatawaffakum, wanda Allah nan shi yake karɓar rawukanku. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamman, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah nan wanda shine yake karɓar rawukanku. Wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal mu'minin, na kasance daga cikin muminai. Haka duk wanda yake ganin burga ce ko na wani lokaci ne, to ya ma canja tunani. Har abada wannan tafarkin a kansa za mu tabbata. Shine fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah. Domin idan suka zauna a andiyarsu, su mushrikai, in suka zauna a wuraren zaman su na sharholiya, sukan tattauna ce, a ai ku bar shi kawai zuwa wani lokaci zai dawo, kawai ya bi hanya, ai shi ma za a dawo a haɗe, ai kaza kaza kaza. Suna ganin akwai wani kuɗi da za a iya mai tayi, shikenan ya sauko, ko akwai wani mukami da za a bashi. Shi yasa ma yana cikin abin da suka yi, aika masa aje a zauna da shi, cewa wannan rigima da ka ɗauko ka tada hankalin kowa, ka hana mu sakat, rigima ta kai rigima. To abin da ba mu son mu yin da yanzu mun zo a yi, mun yi amince yanzu, duk manya sun rantaba hannu sun amince a zo a tuntube ka. Wannan rigimar da ka ɗauko, wala Allah mulki kake nufi, kai baka cikin masu mulki, kana ganin masu mulki suna fantamawa, don haka ka zo ka tada rigima don kai ma ka samu rabanka. To saboda haka yanzu ka faɗi me kake so, wani mukami kake so, sai a baka a huta, kai ka huta, mu mu huta. Idan talauci ne, tunda kowa ya san baka da kuɗi kuma baka gaji kuɗi ba, idan wannan ne ya ingiza ka, ka zo ka tada wannan rinto da wannan rigima, to abin mai sauƙi ne. Faɗin nawa kake so, a ina kake so a ma gida, waɗanne irin ababen hawa kake buƙata, sai a baka, a huta da wannan rigima, a kawo ta. Da ana ganin baka kai ma a zo a zauna a yi wannan tattaunawar da kai ba, to amma yanzu tunda al'amarin ka kullum fantsama yake, to gwara shikenan a kawo ƙarshen al'amarin. Idan mata ne suka sa kake wannan, ba irin kalan matan da ba mu da su. Muna da kyawawan mata, muna da 'ya'ya da muka haifa, duk irin test ɗinka a mace muna da su. Ka faɗi guda nawa kake so, Yaya, waɗanne irin qualities kake buƙata? Sai a baka. In mata ne burinka, in mata ne bukatarka, a kawo ƙarshen wannan abin. Aka suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo ƙarshen wannan abin. Suna ganin wannan abin da ya zo da shi wani abu yake so ya cimma. Kuma wannan ɗin ai yayi yawa a tarihin ɗan adam, yana da yawa ɗan adam ya ɗauko wata rigima saboda ya cimma wani abu. Kamar yadda an sa samu waɗansu saja, an sa samu wato waɗanda suka yi da'awar annabta, su Musailama, wanda manufarsu cimma wani abu. Da suka cimma abun kuma shikenan, suke ganin kawai cewa kowa ma ya je ra'ayinsa. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ganin ai wani abu yake nema. Yanzu satin nan fa na ga wani an saka shi yana cewa wai ya gane duk maganganun da yayi akan Malam Jafar, duk maganganun da yayi akan Malam Albani, wai ya gane wai kuskure ne, ya janye maganganunsa. Ya fi shekara fa, kusan shekara 20 fa ana abu ɗaya. Yana ɓata su cewa wa'annan mutanen barna suka yi, duk matsalar da ake ciki su ne, har shuna su ma yake cewa a hana jin kasusuwansu a hukumance. To kaga da bai yi wannan ba, wa zai san shi? A sanadin haka duk wanda ya san shi da wannan ya san shi. Lokacin da ya zo ya ce ba mutanen arziki ba ne, kuma ya nuna ya fito daga layinsu, shi ma musulmi ne, ahlus sunna, amma dai waɗannan ba mutanen kirki ba ne, duk matsalar da ake ciki su suka haifar da ita. Kaga ai dole zaka tsaya ka ji wannan ɗin waye, daga ina yake, me ya taka. To dama abin da yake nema kenan, ya shahara a san shi. Yanzu tunda abin da yake nema na shaharar ya samu, to kuma bari ya dawo daidai. To haka mutane suke, musamman mu yanzu a Najeriya da aka fitini mutane da shahara. So da an gane cewa mutane bautar shahararru suke a Najeriya, ba bautar shahararru. In ka shahara, ko da me ka shahara, da tsiya ne da menene, kawai shikenan ku ne manyan mutane. Wai shi yasa ma shaharawa ake ce mata ɗaukaka. Yanzu ba wani kwanan nan ya bayyana kawai dan a san shi, dinga dura wa mahaifiyarsa ashar. Yanzu da yayi wannan ba ya shahara ba? Yanzu kuma da ya shahara, inda bai kamata a gan shi ba yanzu ana ganin sa. Wai sai ka kangare shi kenan sai a ringa ƙoƙarin a jawo ka. Kafin sa wani yaro ne ƙarami fa, balagar fari, ya fito ya dinga kuntumawa iyayensa ashar. A cikin awa 24 wani babban mutum ya ce wai a nemo mai wannan yaron a duk inda yake, a nemo masa shi. Zai ji meye matsalar wannan yaron, yana ganin iyayensa ne ba su bai tarbiyya ba, zai yi sponsoring karatunsa har zuwa jami'a, zai bai jari, zai yi kaza. Da ta hanyar arziki ne aka ce ga wani maraya a unguwarsu, ba zai yi ba. Amma yanzu wannan da ya sauka daga layi, to da gangan yanzu mutane a Najeriya nan suke sauka a layi. Kwanan baya wata yarinya ta fito ta yi wata, ta zo da wata gurungunduma, ta yi wata irin ta'asa da taɓargaza. Maza maza aka neme ta, jami'an tsaro suka kama ta cikin awa 24. Shi ma wani babban mutum daga Abuja ya ba da umarnin kar a kuskura a cutar da ita, kuma a kula da ita, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Da gangan mutane suke yi. To yanzu mu a Najeriya halin da muka sami yanzu, wanda suka shahara ta hanyar abubuwa na ɓata tarbiyya da abubuwa na shiririta. Ka duba yawan aka ce gashi sun bayyana a wani titi, yadda jama'a ake zuwa a yanyame su, ana neman a yi hoto da su, kowa yana so ya ɗau hoto da su. To sai ka ji suna cewa wannan ɗaukakar tawa, wai wannan saninsa da aka yi wai ɗaukaka ce. Saboda mu a nan galibi jahilci da ƙauyanci ya yi galaba a tunanin mutane. Saboda haka duk wanda ake kallonsa a waya ko ake kallonsa a TV, kawai shikenan bautar shahararru ake. A'a, ta hanyar arziki aka san shi, ta hanyar tsiya aka san shi, kawai sai a zo a yanyame shi. Sai ai wane ne, ai ga can wane. A Kano na ga yara, muna cikin plaza, na ga yara suna ta gudu suna nufar wani waje, suna nufar wata plaza a makwabtanmu. To wani yaro shi ma ya fito a birkice, sai na ce mai, "Wane, ina za ka je ne?" Sai ke cewa wai wane ne, ai an ga wane a cikin plaza kaza, wane ya zo plaza kaza. Na ce, "To me za ku masa?" Ce, "Ah, za mu je mana dan samu na sawa a status, za su je su yi hoto da shi." Kafin ka ce mai sun yanyame shi. To duk wanda ya shahara haka ne. Ko a malanta ne ka sauka daga layi kake wani abu na taɓargaza har aka san ka. Yanzu ko a malamai akwai waɗanda su burin su kenan. Da ya san wannan ba daidai ba ne, zai ɗauko wani abu irin yadda su wancan wanda yake zagin su Malam Jafar ɗin yayi. Mutum zai ɗauko wani abu wanda yake babu shi ya ce akwai, ko kuma akwai shi ya ce babu, ko ya juya abin ga yadda abin yake canja shi, a tada a hargitsa hazo, a tada rigima, wai bukatarsa dai a san shi. To sai kaga kuma mutane shine ko wani aure zai sai ce a nemo mai wani. Shi kawai me yasa yake son wani? Kawai saboda wani ya shahara.
Shaharar kawai ita ne, a'a, ba wai dan iliminsa ko dan wa'azinsa yana ratsa zuciya ko yana zai sa ma tsoron Allah ko zai kusantar da kai ga Allah, shi duk ba wannan ne a gabansa ba. Shi dai tunda wane ya shahara, a ce ya gayyato wane, to kowa ya ji za a zo a taru a cika, shi abin da yake buƙata ke. Wani zai yi aure ya ce min, "To malam, ina so a gayyato min malamai kamar guda uku." In ce, "To suwaye suwaye?" Na farko a gayyato duk wayanda ya lissafa. Sai na ce, "Amma kai yanzu kamar wane da kace, kamar dama kuna da wata alaka da shi ne, ko kuma me yasa kake so a gayyato shi?" Ya ce, "Wallahi mata ne suke so a nemo musu, saboda ai yana nishaɗantar da mutane." Kaji wai mai wa'azi ya koma entertainment. Wallahi mata suka ce yana nishaɗantar da su. Nace, "To wannan ka san yadda ake gayyatar sa?" Ya ce, "A." An ce to sai an kawo kaza. Ya ce, "A bashi." To irin wannan shi yake sa da gangan wani shi in ya ga wannan, in bai da manufa, in ya ga cewa wane da ya sauka daga layin yanzu ga ya shiga sahun shahararru, ya samu daraja, ya samu ɗaukaka, to sai ya ga cewa to shi ma bari ya bi sahunsa, bari ya sauka daga layin, bai da manufa. To muna an jarabce mu, in ka je wasu wuraren, mutanen da suke shahararru yanzu a irin su Saudiya, wallahi za su zo ba a san sun zo ba. Za su zo suna harka su, kowa yana harka, ba an dai san wane ne wannan, amma irin wai a zo a yanyame shi, kowa yana daga waya za a yi hoto, ba za su da wuya kaga ana wannan. To amma mu da an ce wannan shahararre ne, to bai sai dai da su face mask su menene, saboda duk inda aka gan shi yanzu, musamman zamanin waya, kaga mutane suna ƙoƙarin daga wayarsu, ya za su yi a yi hoto da shi. Musamman ma za a je a roƙe shi, da Allah malam, in ba damuwa muna so za mu ɗan yi abin nan ne, za a ɗan yi hoto. To saboda haka wannan yasa mutane suke sauka daga layi, kuma duk wani abu in ya taso za a gayyace shi, duk wani abu in ya taso za a sa shi. Irin yan rudanin nan ne, irin yaran nan yan media, to duk wani abu na tallace tallace, tunda yanzu an san shi ya shahara, shikenan. Kana ga wani yaro fa hallaka kansa yazo zai yi, shine kawai zai ɗauko datti ya dinga zubawa a jikinsa, datti ba, kuma mutane kawai shikenan, kafin ka ce me, shikenan ya shahara, an san shi. Wani fa nan take cewa ya bashi umara. Ka duba malam yadda al'ummar mu take. Kawai ya ce ya ba. To yanzu sai ka ce yanzu shi wannan a wani dalili mu je yana zuba wa kansa kazanta, maimakon ka kai shi asibiti sai ka ce wai ka bashi umara, in ma ya ɗau wani ciwo da ya ɗauka kuma ya je can ma ya yada, wai ka bashi umara. Sai ka rasa ita umara akan me, to me manufarta? Sai gashi ana hira da shi yana cewa wannan ɗaukaka da na samu gumina ne. Wai ka ji wannan, wai ɗaukaka ce, wai zau kawai an san ka kana zuba ƙazanta a jikinka. To wallahi malam, sai ka rasa tunanin mutanen mu ina yake. To wannan da zai biyo layi sai ka ga ana ta bin sa, ana ai ga wani can, wani can, wannan wa, sau kawai an san shi, an san shi a me, yana zuba ƙazanta a jikinsa. Ya dawo ma da wancan din ya zama kamar tsohon yayi, sai ya dawo kuma ya fara tunanin ya fara fadawa cikin kwata. Kawai ya tsalle tsunduma fa, yana linkaya cikin kwata. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duk saboda wai a san shi. Haka wani gurgu fa, gurgu ne, wai kawai shi kenan ya ɗauke kawai a hantsila shi da kekensa cikin abin nan lambatu, ya fada cikin kwata, wai saboda wai a san shi. Saboda ya gane, da aka zo ana hira da shi cewa ya gane in ba irin wayannan abubuwan ake yi ba na sauka daga layi da kaucewa, to bayan da za a yi a san ka har buƙatar ka ta biya. Yanzu ba gashi ba ya yi shekaru yana yin bidiyon ba wanda yake gani, sai ka ga in ya ɗora bai wuce mutum kaza ne za su gani ba, mutum 100 ma sai ka ga bai samu ba sun gani. Amma yanzu tun da ya sauka daga layi, in ya sa bidiyo sai ka ga wajen mutum miliyan sun ga bidiyon, saboda ya yi taɓargaza. To saboda haka wani ma in ya ga wannan sai ya ga, a to shi ma bari ya yi taɓargazar. Allah ya sauwaƙe. To saboda haka wannan duka ba daidai ba ne, mutum ya kauce wa layi, ya sauka daga layi, ya kauce wa daidai, wai saboda kawai ya samu wata biyan buƙata, ko dan ya shahara ko dan a san shi. Wannan shaharar idan ba ta hanyar arziki ka shahara ba, ka jawo kanka masifa. Wayanda suka shahara ba ta hanyar arziki ba, ko bayan sun mutu fa shikenan, abubuwan da suka yi nan za a ci gaba da gani ko suna kabarin su. Kuma wannan ba zai sa kai arziki ba. Idan har an rubuto ka cewa kai a talaka zaka kare, wannan nan ba zai taba sa ka kai arziki ba. Wannan ba zai taba sa kiki arziki ba. A talaucin ki zaki kare. Shi yasa akwai waɗanda suna nan ga shaharar ga komai, amma abin da za su ci ma sai sun yi da gaske. Shahara ta zame musu bala'i, sun kwammace ma da ba su shahara ba. Saboda yanzu ka shahara, duk abin da ka zo yi ba ka ji daɗi ba, ba za ka yi shi a sake kamar yadda wanda bai shahara ba zai yi kayansa.
Ba za ka iya karamar sana'a ba, kila girman kai ya ɗebe ka, ko kuma ba za a barka ka yi sana'ar yadda ya kamata ba saboda ka shahara, duk inda aka ganka a dame ka, a yanyame ka. Kuma yadda mutane suke imajinin za su ganka a mota, za su ganka a kaza, kai ma za ka so a ce a hakan aka ganka, kuma kai baka da wannan hanyar. Kaga an shiga rayuwa cikin zulumi. To saboda haka arziki na Allah ne subhanahu wataala, kuma komai a duniya rayuwar nan albarka kawai kamata ka nema, ka nema albarkar rayuwa. In Allah ya sa wa rayuwarka albarka, ko baka da ko sisi zaka zauna lafiya. Idan aka baka abin da kake nema aka zare albarka a ciki, ka shiga uku, bala'i da masifa fa zai zame maka, bukatar ka ba za ta taba biya ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wannan abin da yake yi ba wai dan cimma wata manufa ba ne, wannan addini ne ya zo da shi tabbacacce daga wajen Allah. Fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allah allazi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin. Kuma an umarce ni na kasance cikin mu'minai. Allah ya ce:
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Sannan wa an aqim wajhaka, an umarce ni cewa ka tsaye da fuskarka. Shi ma dai adafi ne kan abin da ya gabace shi. Wa umirtu an akuna minal muslimin wa umirtu an aqim wajhaka lid-din. An umarce ni cewa ka tsaye da fuskarka wuri guda, liddini, ga addini, hanifan, miƙaƙƙen addini wanda babu kwana ko karkata a cikinsa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ta faɗi a ayoyi daban-daban. Wa ana aqim wajhaka lid-dini hanifa wala takunanna minal mushrikin. Kuma da ɗai kar ka kasance daga cikin mushrikai, kamar yadda Allah ya ce a wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim walakinna aksara an-nasi la ya'lamuna munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Sanaka Allah ta'ala yake wa aqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah yawma idhin yasaddaun. Saboda haka wannan duk umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya tsaye da fuskarsa. An ambaci fuska li'anna alwajha huwa ashraful a'dha, domin fuska ita ce gaba mafi daraja a jikin mutum. Shi yasa ma komin yadda ranka ya ɓaci aka ce kar ka taɓa fuska. Rigima kuke da matarka har ya kai ga za a sa hannu, to banda fuska. Ko dabbarka ba a yadda ka taɓa fuskarta ba, saboda fuska shine wajen da yafi ko ina tsada. In ka lahanta ta, shikenan ka rage farashin mutum. Domin fuska ne wurin da in yana da aibu shi ake fara gani, ba haka ba ne? Mace duk kyanta, duk irin dirinta da surarta, in fuskarta ta samu matsala, wannan shi za a gani. Ba za a yi tunanin cewa to ai sauran jikin lafiya lau yake ba. Wannan taban na fuskarta ko wannan matsalar da fuskarta ta samu, shikenan ta rusa ta. To shi yasa ba a yadda a taba fuska ba. Shi yasa ake ambatan fuska saboda ita ce gaba da tafi kowace daraja a cikin jikin mutum. Ka tsaye da fuskar ka, ma'ana ka tsaye da kanka, ka tunkari addini. Shine wa aqim wajhaka lid-din ko ana aqim wajhaka lid-din. Kuma an umarce ka ka tsaye da fuskarka, ka tsaye da kanka lid-dini, ga addini, hanifan, wanda yake miƙaƙƙe, wala takunanna minal mushrikin. Malalle kada ka yadda ka kasance daga cikin mushrikai. Duk wannan kiɗabun ne lin nabiyyi wal muradu bihi ummatuhu. Magana ake da annabi amma da mu ake, domin shi annabi ai Allah ya sani ba zai kauce daga addini ba, yana nan akan addini, ba zai taba sauka ko ya kwana ko ya karkace ba. Amma mu ne wanda wani santsi zai iya jan mu mu kauce ko mu sauka ko mu bauɗe. Shi yasa wannan maganar da mu ake bisa hakika. Wa ana aqim wajhaka lid-dini hanifan wala takunanna minal mushrikin. Kar ka yadda ka zama daga cikin mushrikai. Allah ya ce:
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tad'u min dunillahi, kuma kada ka roki wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uka, wadda ba zai amfane ka ba, wala yadurruka, kuma ba zai cuce ka ba, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, in kuwa ka aikata haka, fa innaka izan min az-zalimin, lalle kai zaka zama daga cikin azzalimai. Wannan duk yana cikin maganar da ake yi da annabi a zahiri, amma da mu ake a hakika. Wala tad'u min dunillahi, kada ka roki wanda ba Allah ba. Addu'a'u iri biyu ne.
Du'a'u ibadatin wa du'a'u mas'alatin, addu'a ta bauta, kar ka yadda ko da wasa ka bauta ma wanda ba Allah ba ta hanyar ɗaukan wani daga cikin ayyukan ibada ka fuskance shi da shi, kar ka yi haka. Haka kuma du'a'u mas'ala, addu'a ta biyan buƙata, kar ka yadda ka kai buƙatarka ka roƙi wanda ba Allah ba, sawa'un wani waliyi ne ko wani annabi ne cikin annabawa, ko wani salihi ne cikin salihai, ko wani aljani ne ya ruɗe ka ya nuna maka cewa zaka iya roƙonsa, kar ka yadda kai wannan. Shine wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka. Kuma wannan yana cikin abin da yau yake mutane suke buƙatar a jaddada musu, domin duk wanda yake kallon abin da ke faruwa a kafafen yada bayanai ya san akwai hatsari ƙwarai da gaske. Yadda zaka ga mutum yana cewa la ilaha illallah, ya je ya nufi wani kabari ga dangada, ko ya je ya nufi wani hoto, ya sa wani hoto a gaba, ya zauna zama irin na tahiya a gaban hoto, yana faɗi, "Shehu, ka san al'amura sun rincaɓe, ka san kasuwa ta lalace, Shehu, ka san kaza kaza." Wai kuma har mutum ya ɗauka wannan cinyewa ce, a ɗau wannan a yaɗa wa duniya. Ko mutum ya je gefen kabari ka je yana faɗi, "Shehu, ka san halin da muke ciki, ba sai mun yi maka bayani ba." Wallahi tallahi wannan ya shiga cikin wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, fa in fa'alta fa innaka idzan min az-zalimin. Duk wanda yaka ya zama azzalimi. To waye azzalimi? Shine Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Wannan kafirci ne da fita daga cikin musulunci. Duk wanda yayi haka bisa sani, ba wani tawili ya ɗebe shi ba, ya san waɗannan ayoyin kuma ya bar su ya je yake yin wancan, wallahi ya yi ridda. Ridda ne da kafircewa Allah subhanahu wataala. Kuma wannan ana ta rudar matasa da shi. Tuntube mutum yayi zai faɗi, ba zai kira Allah ba, ce shehu. In wani abu ne mutum ya gani na bala'i, yanzu kana ganin kwanan baya an yi mutuwa fa aka sako wani, kai, inna lillahi wa inna ilaihi, wani abu ma ba hankali ba za ka taɓa tsammanin hankali zai ɗauka ba. Aka sako shi wai zai yi, an sanar da wani ya rasu, wai shi kuma ya zo irin zai bayyana alhini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba iya cewa ba inna lillahi yake cewa ba, wai inna ila shehu ne ko me yake cewa? Wallahi tallahi, inna ila shehu wa inna ila wane ne raji'u. Ya cire kalmar Allah din, ya saka sunan shehinsa. Kuma wannan din yana yi da san a sani, duniya ta gani su ga abin da suke kai. Wannan kafirci ne fa, kafircin da bai da wani tawili, kafircin da manzon Allah ya zo don ya yaƙe shi. Mutane sun yi nesa da Ƙur'ani, waɗanda ba su san me Ƙur'ani yake cewa ba. Galibin yanzu musulmi suna buƙatar a zaƙulo musu, a fito musu da saƙonnin da Ƙur'ani fa ya ƙunsa. In ba haka ba, mutum yana da awashi musulmi ne kuma, amma yana bol da Ƙur'ani bai sani ba, yana rusa Ƙur'ani bai sani ba. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadur. Daga sadda zaka ɗau wata buƙata ka je kana gaya ma wani yana kwance a kabari, ko wani hoto ka sa shi a gaba, kana cewa kuna cikin matsala, bukatu kaza kaza, kasuwa ta lalace, wane ne wane ne, a shiga lamarinku, a dafa muku, kame da shi Allah. Ba wanda ake yi ma haka sai Allah. Allah shi kadai ake ma haka. Shi ma wannan wanda kake mabukaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nas kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ka bata wa kanka lokaci. Haka Allah ce, wa yafi kowa bata fiye da wanda zai je yana roƙon, yana kai buƙatarsa wajen wani Allah, abin da ba wanda zai iya maka sai Allah. Ka je ka samu wani mamaci yana ta kansa a cikin kabarinsa, ko ka samu wani hoto ko wani mutum mutumi, ka je kana karanta masa bukatunka. Ga Allah ka bar Allah. Allah ta'ala ce, waye fi bata sama da mai yin wannan? Man adallu mimman yad'u min dunillah.
Man la yastajibu lahu ila yawmil, har alkiyama ta tsaya, in za a baka dama daga nan a raya ka har alkiyama kana roƙonsa, ba zai iya maka komai ba. Wa hum an du'aihim ghafil, bai ma san kana yi ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum. Wannan roƙon ma da kuke, wallahi ba su ji. Walau sami'u, kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya muku komai ba, su ma ta kansu suke. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, in lahira ta zo kuma za ku yi baran-baran da su a gaban Allah. Saboda haka kaucewa ne. Amma da yake mutane sun sauka daga hanyar Allah, sun sauka daga manhajin Qur'ani, yanzu mutanen da suke ƙauyuka da gefe-gefen gari, wallahi al'azim babu kasuwar da take ci a cikinsu sama da wannan. Mutum ya ɗau wani ƙaton hoto kawai ya rataya, shikenan yayi ta rashin hankali yana hauka. Ka duba yanzu wannan zindiƙin da ya bayyana a jihar Nasarawa. Ka duba wannan, kamar wasa yake yin wannan abu, amma ka ga yadda yake rudar matasa. Da naga taron da suka yi wata 2 ko wani abu da ya kamata da suka wuce, na yi mamaki yanda matasa suke mai da abin kamar wani abin cinyewa da burgewa. Yanzu kaga abin yanda yake yaɗuwa. Kai, a garin nan ma na je kasuwa zan sayi wani abu, naga wani da rigar irin wayannan a jikinsa. In za a yi wannan taron haka za su ɗunguma su tafi, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa komai, su sha giya, su yi zina, duk wani haramun sun halatta wa kansu. Kuma gani suke yi wannan abin da suke kai. Dole malamai su tashi fa su fito da shiriyar da ke cikin Qur'ani. Yanzu wanda ya fahimci waɗannan ayoyi, me zai kai shi wancan layi? Wanda yanzu ya fahimci wannan ayar, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka in tad'u la yasma'u du'a'akum wa man adallu mimman yad'u min dunillah. Wanda da ya fahimci waɗannan, Qur'ani cike yake ta ko ina da irin waɗannan ayoyi. Wanda ya fahimci wannan, me zai kai shi ya je ya sa hoto a gaba, ko ya je ya laɓe jikin wani kabari yana cewa ka san halin da muke ciki, shehu, ka san kaza kaza kaza, ka san abubuwa sun taɓarɓare? Me zai kai shi yayi wannan? Ba abin da zai kai shi. To dama idan mutane suka yi nesa da shiriyar Qur'ani, to sai su shiga irin wannan layuka. Duk abin da suka hango yana kyalli, sai su ɗauka dinari ne, sai su ɗauka zinari ne, sai su je su abin nan ɗinsa. Duk wanda ya yi nesa da Allah, dama aikinsa kenan. Da ya ɗan ga wani alama wani ɗan guri, a ce ai wannan ana tsammanin fa kaza ne, sai a zo a yanke abu, a zo a kama abubuwa na surkulle kala kala. Ɗan adam idan yayi nesa da ilimi, yayi nesa da shiriyar Qur'ani, ɗan abu kaɗan ne yake mai tasiri. Farfaganda ‘yar kaɗan shikenan sai ta mai tasiri. Kuma dama ga hawan nafs, son rai. Domin dama ita shari'ar nan fa baka iya binta sai ka yi me? Sai ka ajiye son zuciya. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha. Sai Allah ya ce wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun. In dai zaka bi shari'a, to ka hakura da son zuciya. In zaka bi son zuciya kuma ba zaka iya bin shari'a ba. To aka zo mutum kuma an kawo mai son zuciya, an ce komai zai yi, mata ya kama kawai daduma yadda yake so, ya je yi abin da zai, giya ya sha yadda yake so. Kuma nuna mai wannan shine dodar hanyar da zai tsira, to yayi ba zai yi ba. To shi yasa mutanen da suke abin nan a ƙauyuka, in ka je ka ga yanayin yadda suke rayuwa da yadda ake dilmiyar da su da irin waɗannan abubuwan, wallahi malam, da yake dama ka san duk abu na ƙarya ga taimakon shedan a ciki. Yanzu nan shedan zai ƙawata abin, ga kiɗa yana tashi, za a yi tsalle, a yi rawa, a tumu, a watse, a ji daɗi. Kai kuma duk ka zo ka ce waɗannan abubuwan duk haramun ne. To kaga mutumin da ya yi tsunduma cikin wannan, ya zai yi saurare ka? Kai ka zo ka ce duk wannan shaye-shayen da kayan maye duk bai halatta ba, wannan bin matan duk haramun ne, duk ka zo ka wannan, kuma dole a tashi a yi sallah, a tashi a yi asuba, a tashi, kuma duk an nuna mai wannan abubuwan kawai diya bari. To sai kaga shedan sai ya fi ƙawata masa wancan. Wani zai shiga yana sane, ya san kaucewa ne, amma yana ganin zai ɗan ɗana ne. To ita kuma ƙarya ba a yi mata haka. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim ya'maun. Indai ka san wannan ba daidai ba ne, kar ka yadda ka shiga, kar ka fara, dan baka da tabbacin zaka iya fita. Zaka iya fara abin da almara, daga nan shedan ya zare ka. Saboda shi shedan ba wawa ba ne. Duk dabarar ka baka kai shedan ba, kuma duk wayanka baka isa ka buɗe wa shedan ido ko ka masa wani dodori da ba. Wallahi kar yake kallon ka. Mutumin da ya ce la'atanikanna zurriyatahu illa qalila, mutumin da ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Shedan din zaka yi wa wayo?
Shi ba dama aikinsa a duniya ya nema a ɗaga mai kafa ne don ya halakar da kai. Kuma kana ganin wannan abin halaka ne, ka sani, ka ce bari ka ɗanɗana, a ya zai ya barka. Ka fara da wasa, amma an jima sai a same ka kuma kana tada jijiyar wuya, har zuciyarka yanzu ka yarda da abin, kana ganin kawai wannan shi ya kamata dama a yi. An suranta maka wannan batan, yanzu ka dawo kana ganin sa a matsayin shine shiriya. Duk wanda suka bata fa, abin da ya same su kenan. Shi yasa manzo Allah, kana kan shiriyar ma, annabi ya kara ma da addu'a. Annabi yana cewa: "Ya muqallibal qulub, Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinik." Annabi bai yake wannan addu'a: ka tabbatar da zuciyata Allah akan addininka. Kana kan daidai din ma ka dinga yin addu'a Allah ya tabbatar da kai. In ba haka ba, yanzu wani santsi sai ya zo ya ja ka, ka kifa, shikenan ka tafi. To waɗannan ayoyin wallahi suna buƙatar a yawaita karantar da mutane, a yawaita fahimtar da mutane su fahimci saƙon da wannan yake ɗauke da shi. Ƙofa ta buƙata tun da can tana cikin ƙofofin da ake zarar ƙafar mutane ake halakar da su. Da yawa sun sauka layi sun halaka sakamakon wato buɗe musu kafa ta su roki wani Allah. Roƙon wani Allah kan abin da ba mai iya yi sai Allah kafirci ne. Wanda yayi yana sane ya yarda, wanda bai sani ba kuma a ilmantar da shi. To mutane suna buƙatar a ilmantar da su, a fahimtar da su, a ganar da su. Kullum ina faɗa muku, wallahi kar ku ɗauka wannan zancen zancen wasa ne. In ka je ka ƙauyuka fa da kuma wuraren da babu ilimi, abin da ake da kwamacalar da ake taɓa, hankali fa ba zai ɗauka ba. Hankali ba zai ɗauka ba. In aljanu ne suka kama mutum, to ƙarshe za a koma a yi ta abubuwa na tsafe-tsafe, ana musu yanka, ana musu wane ne, ana ba su jini don mutum ya zauna lafiya. Saboda an jahilci shari'a. An jahilci shari'a. Mutane sun koma suna bautar aljanu don su samu abin duniya. Sun koma suna bautar aljanu don su samu abin duniya. Allah ta'ala ya kare mu. Shine wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Allah ya ce:
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidur, idan Ubangiji ya shafe ka da cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai yaye maka wannan cutar illa huwa, sai shi Allah. Wa in yuridka bi khairin, in ya nufe ka da alheri kuwa, fala radda li fadlihi, babu wanda ya isa mai da falalarsa. Idan ya nufe ka da arziki, idan ya nufe ka da wata falala, to ba wanda kuma ya isa ya hana. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Ubangiji yana shafar wanda ya so bihi da falalarsa, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wa huwal ghafuru, kuma shi Allah shine al-ghafuru, mai yawan gafara, ar-rahimu, kuma shine mai yawan jin kai. Wannan ayoyin tana cikin ayoyi masu ƙarfafa zuciya. Muminin da ya fahimci wannan aya, ba abin da yake tsorata shi. Ya yi imani cewa in Allah ya nufe shi da wata jarraba ba zai tsallake ba. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun li yusibaka. Duk abin da kaga baka samu ba, dama ba a rubuta rabanka ba ne. Duk abin da kaga ka samu kuma, dama can ba a rubuta za ku yi saɓani da shi ba. In ka fahimci wannan tauhidin, wallahi ka zauna lafiya. Zuwa wani kana kulumboto ko kana wani haɗe-haɗe duk ba naka ba ne. Kawai ka roki Allah, ka riƙe Allah subhanahu wataala. Waɗannan ayoyin suna ƙarfafa alaƙar mutum da Allah, suna ƙarfafa zuciyar mumini, musamman mata. Ina ma za ku fahimci wannan ayar yadda take. Kishiya ba za ta riga ɗaga hankalinta akan kishiyarta ba, riga ɗauka cewa ai kishiyar nan tata tana can tana ƙulla mata wani abu bata sani ba. Mun san mata duk da haka aka kifar da su. Haka kawai duk wata kaddara da ta same ki, kina zuwa wajen ɗan tsubbu, abin da zai fara gaya miki, ai sa miki hannu akai, ai kishiya ce, ai mayu ne, ai menene. Saboda haka daga nan sai ki fara neman to ya za a yi, to wannan sai an yi kaikayi koma kan mashekiya, sai an yi menene, shikenan daga nan an shiga hanyar karkacewa. To wannan ayar tana ƙarfafa zuciyar mumini, ka yi imani cewa Duk fa abin da Allah ya ɗora maka, fala kashifa lahu illa hu, ba mai yaye maka sai Allah. To ya za ka nufi Allah kawai. Shi yasa wallahi a wannan rayuwar ko ciwon kai ka ji, akramaka Allah, mazzakarin ta maka je ka fada a gaban Allah. Ka kama addu'a kawai, Allah kawo maka mafita. Allah kawo maka ɗauki. Allah in ya tashi kawo ma ɗauki sai ya haɗa ka da likitan ƙwarai. Sai ya ɗora ka akan hanya daidai ta daidai ta magani inda ba sai ka sha wahala ba za ka warke. Allah sai ya shiga lamarinka, abin da ake tsammanin sai a je an gwada a gaba shi ba ne. Ka nemi taimakon Allah, wani yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu. Idan ka fahimci wannan ayar, a komai fa sai ka koma ga Allah. A komai, duk inda ka ji baya tafiya daidai ko duk inda ka ji baya maka daɗi, to farkon abu shine zaka je ka tsuguna gaban Allah. Ka roki Allah ya kawo ma ɗauki. To wallahi in ka fahimci wannan zaka zauna a gidan duniyar nan lafiya. Zaka zauna lafiya. Amma da ka ji wani abu kai baka tuno Allah ba, baka fara tunanin ya zaka nemi agaji da taimako a wajen Allah ba, shikenan ka kama ingiza abun. To wannan fita yufe ya zama kaza ne, wannan fakila ma an je an gwada fa kai ta sake saken sharri. Duk ka gama sake saken kuma baka tsaya ka yi addu'a ba. To ka dinga cin karo da matsaloli kenan. Ka ɗauka duk wata matsala da kake ciki ba wadda zai iya yaye maka sai Allah. Sannan kuma kar ka tsaya kana damuwa sai kwana biyun nan anya kasuwan nan yadda ta tsaya, anya ba wani mugu ba ne ya sa ni a gaba, anya ba mahasada ba ne, irin cinikin da muke a shagon nan da hada-hadar da ake yanzu kwana biyun nan abin shiru ne kai. Sai ka tafi wajen wani karkacacce, shikenan ya je ya zazzana maka wani abu ko ya dudduba ya maka wani iskanci, shikenan sai ya ce to ai wannan ai mahasada ne suka sako ka a gaba, mahasada ne suka sako ka a gaba, suke so su dishashe taurarinka. Saboda haka taurarin nan naka sai an je an yi aiki saboda a ƙara musu ƙarfi. Daga nan zai ƙara wa kansa ƙarfi ya cika aljihunsa ya ƙyale ka. Dama ya gama rauni yana nema yadda zai samu ya dawo hayyacinsa, kuma kai gashi nan ka kawo kanka. Duk abin da yanzu rayuwar da mutane suke kenan wallahi. Kana ga irin waɗannan kamar almara, rayuwar waƙi inda ake ciki kenan. Saboda mutanen za su je dai ba gaya mana suke ba ne, amma wani lokacin muna jin labarin duk abin da suke. Za ka sha mamaki, wani za ka gan shi kamar ya fahimci Allah, amma ina duk wani motsi sai ya je wajen boka. Akwai kwangilar ma da aka yi magana, amma abin nan ruwa-ruwa shi kenan bai yiwu ba. Ce duk makiya ne da mahassada, binne-binnen da ake yi a kanka da ka sani kaza kaza kaza. To in ka fahimci wannan ayar ba wani abin da zai maka tasiri, kai tsaye zaka fuskanci Allah. Wa in yuridka bi fadlin ko wa in yuridka bi khairin ala radda li fadli. In Allah ya nufe ka da alheri, wallahi ba wanda ya isa ya hana. Ba wanda ya isa ya hana. To in ka fahimci ma yaftahu Allahu min rahmati fala mumsika lahu wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Haka Allah ya ce. Abinda Allah ya kawo na budi na fatahi ba wanda ya isa ya hana. In Allah ya nufi zaka samu alheri kaza kaza, wallahi ba in duk matsafan duniya suka taru ba za su iya komai ba. Abinda kuma Allah bai yi niyya ba, bai yi niyyar ya baka ba, ba su isa su jawo shi ka same shi ba. In ka fahimci wannan tauhidin, to wani tsuguni tashi diya kare fa. Allah kawai zaka fuskanta, ka nema kawai. Da Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku roki Allah falalarsa. Shikenan. Kana nema je wajen Allah, ka je ka kankan da kai gaban Allah. Addu'o'i da annabawa da sauran salihan bayi suke yi, ka je kai ka shiga rumbunsu na addu'o'i, ka samo addu'o'i da zaka je gaban Allah, ka faɗi gaban Allah, ka yi sujjada, ka yi kuka, ka gaya wa Allah matsalarka. Allah ya ishe ka. Amma in dai baka gane wannan ba, kana cikin bata. Ma zilta fi dalalikal qadim, kana cikin bata man nisanci. To kuma galibin mutane abin da suke ciki kenan. Wai ka ce mutum ya addu'a ya kai anya wannan ai addu'a raba ɗaya biyu ne, ta yi a samu, ta yi ba za a samu ba. Amma tsafi shine abin da mutane suka fi ganewa. A ce za a yi wani abu sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wani ma har faɗa yake, kai ka kiyaye kanka da maganar addu'a fa kowa yana yi, ai duk musulmi ya san addu'a, amma shi sirri kuma addu'a ita ce sirri, ba wani sirri sama da addu'a. Saboda haka in dai falala kake nema, ka je ka nema a wajen Allah. Haka Allah ya ce was'alullaha min fadli wabtagu indallahi rizqa.
Arziki kake nema, ka je ka nema wajen Allah, shine Ar-Razzaq. Dan adam in ma yana da shi, baka zai yi ne? Baka zai yi? Ba zai baka ba. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Dan adam ai ko yana da shi marowaci ne. Saboda me? Saboda ai shi abin da aka bashi kaɗan ne, tsoro yake yi in ka matsa kar ya ƙare. Ko ba haka ba? Shi yasa duk arzikin nasa yau in ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, to zai fara canjawa. Anya wannan bai sa mun kafan zuƙa ba, wannan bai matsa ba kuwa. Sai kaga ya fara canja, ya fara canja ma fuska. To shi yasa Allah kuma shi fa in baka zo ba fushi yake da kai. Kenan yanzu kai kana jin kai ma ka wuyanka yayi kauri, ka daina zuwa. Ka je ka taskar da bata da iyaka, taskar da bata karewa, ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Saboda haka dan adam dama shi kamar yadda Allah ya ce shi kaɗan aka bashi. Duk abin da kake ganin dan adam ya tara ko yana da shi ai kaɗan ne in ka kwatanta shi da taskar Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka ka nema kawai a wajen Allah. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu cikin shiryayyun bayinsa, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana Allah ya mana maganinsa. Akwai ɗan uwa Malam Abubakar Al-Arabi wanda an san shi yake jan baki a nan a wannan tafsiri. Za a ga bana a ɗan uwa Alaramma Malam Abdulrahim ya maye gurbinsa. Malam Abubakar dama ya daɗe yana faɗi tashi yana gwagwarmaya, babban burinsa da ya samu gurbin karatu a ƙasar Saudiya, kuma Allah ya cika masa burinsa. Malam Abubakar yana can Jami'atu Malik Khalid can Abaha a Saudiya yana karatu. Muna masa fatar alheri, shi ma yana mana fatar alheri a waɗannan kwanaki masu haske. Ya so a ce ana tare, amma haka Allah ya hukunta, ma ta sha'una illa in sha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi dacewa, ya bashi nasara, ya shiga lamarinsa kan wannan karatu da ya sa a gaba. Shi kuma malam shi ma da ya zo ya karɓa masa, ya bar uzurorinsa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya, Allah ya dafa mana, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala duk abin da ke mana barazana Allah ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah ta'ala ya kawo mana dukkan alheri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.